Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. An kora ɗan Hizban da aka kama da mata aure. Abdul Ahmad ya bawa Abubakar Sani mota, an kama masu tonan kabari. Hukumar Hizba ta jihar Kano ta tabbatar da korar Sani Nasiru Ubarimo, wanda aka kama da mata aure a otal a unguwar Sabon Garin da ke jihar Kano. Kafar watsa labarai ta Daily Trust ta rawaito cewa jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Lawal Fage, ne tabbatar da haka a ranar Talata. Ya ce kwamitin binciken da aka kaddamar don bincike kan lamarin sun same shi da laifi dumu-dumu. Idan ba ku manta ba, a watan Fabrilun da ya gabata aka kama jami'in, wanda shine tsohon shugaban tawagar da ke yaƙi da karuwanci da sai da giya, tare da mata aure a wani hotel da ke Sabon Gari. Sai dai jami'in ya musanta zargin da ake masa da cewa ‘'yar ɗan uwansa ce ya ajiye ta a hotel ɗin saboda tana samun saɓani da mijinta. Take babban kwamandan Hizba, Ustaz Haruna Muhammad Ibn Sina, ya ɗauki matakin gaggawa ta hanyar haɗa kwamitin bincike kan lamarin. Sai dai bayan nan hukumar ta bayyana cewa hukumar 'yan sanda ta karɓi binciken sakamakon dama su suka kama shi suka kawo magana ofishin Hizba. Inda da aka tuntuɓi hukumar 'yan sanda kuma suka bayyana cewa sun kama shi ne sakamakon ba su gamsu da motsinsa a area hotel ɗin ba, amma daga bisani sun yi bincike sun kuma gamsu da motsin nasa. Amma a ƙarshe kuma sai gashi binciken kwamitin da kwamandan Hizban ya naɗa na mutum biyar sun bayyana saɓanin wancan rahoto, kuma an ɗauki matakin da ya dace. Da fatan Allah ya raba mu da sharrin zuciya. A ci gaba da rabon motoci da Dijiman Kannywood, kamar yadda abokan sana'arsa ke kiransa, wato Abdul Ahmad Mai Kwashewa, ya ƙara gwangwaje ɗan Hausa wato Abubakar Sani da kyautar tsaleliyar mota. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Abdul Ahmad ɗin ya ba da irin wannan kyauta ga abokin aikinsa Malam Cirki da kuma Tahir Ai Tahir, kamar yadda Kannywood Exclusive ta rawaito, inda aka dinga masa addu'a da fatan alkhairi. To a yau ma ya ƙara gwangwaje mawaƙi Abubakar Sani da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Ayyukan ta'addanci dai ba sa karewa a duniya. Kullum sabon labari mara daɗi zaka ji. Dama Hausawa na cewa inda ranka ka sha kallo. A nan wasu marasa imani aka kama jihar Kaduna da ke zuwa kaburburan matattu suna tonewa don ɗiban sassan jikinsu domin yin tsafi. A yau dubin su ta cika inda aka kama su yayin da suke kwakulan makabartun.
A daren ranar Alhamis inda ta gabata, 22 ga watan Afrilu, da misalin ƙarfe 10 zuwa 11 na dare, dubun wasu mutane da ke haƙan kaburbura domin ɗaukan sassan jikin mutane na gawawwakin da ke kwance a wannan makabarta ya cika. Mun fara da jin ta bakin jami'in ɗan sintirin da ya kama su dumu-dumu a wannan makabarta kamar haka.
Da na ga mutane biyu, na ga sun tsaya, wani ya tsuguna kamar yana fitsari. Da ya tsuguna kamar yana fitsari, sai na wuce.
Makabartar?
Ya daidai makabarta. Ina wucewa sai na samu wani dai gefen ciyawa, sai na tsuguna a wurin. Da na tsuguna sai na ga ya shiga. Sai na ga ɗayan shi ma ya waiga waiga, shi ma ya shiga. Suna shiga suna gangarawa ƙasa. Sun samu awa ɗaya ban gansu ba. Na waiga, na waiga, na waiga, ban gansu ba. Ana nan dai, ana nan dai, sai da na dakata tukunna na ce bari in ɗan ƙara jira. Da kamar in wuce, sai na ce bari in ƙara jira. Jiran da nake sai gashi sun fito. Da suka fito ni kaɗai ne kuma ba kowa. Saboda abokan aiki na suna daga sama. To da na samu suna lalabuwa, suna tahowa, suna tahowa, in ga ko za su hau mashin ne ko keken napep. Sai na ga sun taho a kafa. Suna zuwa hira suka zo gab da gate na IBBI, sun dan wuce mun samu duhu. Sai na tare su. Da na tare su, ɗayan ya tsaya. Wanda yake da gawan a hannun shi, shi kuma ya ki tsayawa. Sai na sake wancan, sai na koma na riƙe mai gawan a hannu.
Ga dai ta bakin ciyaman na makabartan, Alhaji Umar Haza.
Ai wannan ba zargi ba ne, domin an kama su da sassan jikin mutane ga sunan ƙoro-ƙoro. So a bisa wannan dalili zancen cewa ana zargi ba taso ba ma, don sabida gaskiya wannan abu marasa daɗi da yake faruwa, don yana faruwa shekara 2 da suka wuce abin ya fara faruwa a nan makabartun Nasarawa da Sabon Garin Nasarawa.
Sunana Ahmed.
Me ake tuhuman ka a wannan wuri?
Ahmed Isa.
Me kai?
Me kai aka kawo ka gaban 'yan sanda?
To, na je Berigan ne.
Ka buɗe baki.
Na je Berigan. Mun je mun cire kanyi. Baba ne na using shi.
Me yake da shi?
Bai san abin da yana yi.
Ya aka aka kama ku?
Abibiya Junction. Ya kato mai gora ya tare mu.
ASP Muhammad Jalige shine kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna, ga abin da yake cewa akan lamarin.
A ranar 23 ga wannan wata da muke ciki, watan 4, tare da taimakon al'umman anguwa da 'yan ƙato da gora, jami'an tsaronmu sun yi nasarar cafke wasu mutane biyu a nan anguwar da ke Nasarawa Kudandan, nan ɓangaren Kakuri, a cikin makabarta suna tone kaburburan mutane domin su ciro wasu daga cikin sassan jikin ɗan adam da aka binne. So nan aka kama su, aka kawo su zuwa ofishinmu da ke Kakuri. Daga nan aka yi transfer ɗinsu zuwa State CID domin a zurfafa bincike. Kuma su wannan mutane, a yayin da muke binciken su, sun tabbatar mana cewa sun je ne da nufin yin haka ɗin.
Haƙewa dai ko sace al'umma a wannan makabartan abu ne da ya samo asali tun tsawon shekara 2 da suka gabata, a cewar shugaban makabartan. Daga jihar Kaduna, Najeriya, Yusuf Jibril Zizo, Hausa Bakwai TV.
Na yi tunanin a garin Kano ne kawai ake iya karrama bako kamar haka. Ashe a garin Mubi ma haka suke da karramawa.
Ina so ka sa a ranka cewar za ka samu abin da ma baka taɓa samu ba a Kano, duba da halayyar mutanen Mubi.
Karshen ta ma mu baka mata a garin Mubi.
Ni fa ƙawata na kosan faɗa miki wani abu. Fal ya kul hayyan aryar alheri ne ma, tunda ba wanda zai kira aure a matsayin sharri.
Na yi mamakin yadda ka gaya min cewa ka samu yare da kake so.
Haba Kairat, kina nufi baki kula da irin son da Salim yake miki ba? So fa kika ce.
Masoyi yana buƙatar kulawa, kyautatawa da kuma yabawa. Shin me yasa Amar ba za ka min ɗaya daga cikin su ba? Ban cancanta ba ne?
Aiko gaskiya ba za ki rabu da wahala ba har abada.
Barka da ranar masoya.
Wai a ce har akwai wani bare da zai zo cinin fuska, wani ɗan Kano.
A koda yaushe zuciya tana son mai kyautata mata.
Kai a suwaye kare da gudun layya.
To me amfanin daɗin da babu rai?
Ni fa gani na idan magani ya gagara shawuwa, zub da shi yafi amfani.
Na sani ƙawata, amma ina da buƙatar in kawar da wannan damuwar ba don komai ba sai don na rusa kwalbar da aka ajiye ruɗani a cikinta.
Ban gane me kike nufi ba.
Maganar sirri ba ta wuce mai shi ba.
Me yake nufi?
Ina nufin abin da ya haɗa zira ba.
Ma'ana?
Ba na son ka. Mahadar nake.
Me yasa kika tsaya gabana? Da kin bari na buge wannan banzan.
Ka bayyana wa Kairat soyayyarka a gare ta.
Yau ne ranar da zan zayyana miki abin da ke cikin zuciya. Kairat, ina so.
Salim, ba na son ka. Ana dole ne?
Ba kya so na?
Salim, ba zai yi soyayya da kai ba saboda duk maza halin ku ɗaya ne. Kairat! Ina son ka, Salim.
Kin ga irin ta ko? Ga abin da kika ja mana yanzu. Amma ina so ki sani, abin da ya wuce ya wuce, wanda ya mutu ba zai kara dawo ba har abada.
Ke kike ganin ya mutu, amma ni yana raye a cikin zuciyata.
Mabir ya gaya min dukkan irin wasan kwaikwayon da kuka shirya.
Ko da sirrin rai ya fita, ba na tunanin an yi ne da niyyar sirrin rai ya tuni. Babu shakka na san ka fassara sirrin da ya ɓoye a ƙarƙashin ƙasa. Me yasa sai haka?
Aikin na ɗauka hankalin mai saran kaba ya koma garina. Ba ga saran kabar da hawanta ka iya zama akan kabar da ta iya kai ka kabari ba.
Ko zan iya sanin dalilin da yasa kake neman dasa alaƙar rai da gangar jiki?
Da can soyayyan shiri muka da ku.
Me?
Tabbas.
Idan dama can soyayyar wasa muke yi, yanzu za mu fara ta gaskiya. Ko kun shirya ko ba ku shirya ba.
Salim, me nake gani haka? Me yake faruwa?
Babu komai.
Ya sadaukar da soyayyar shi ne a gare ka.
Wannan haka ya sa bugun zuciyarsu ya kara karuwa kuma ya kaɗa shi.
Salim, ka dai faɗa haka. Kai ya kamata ka auri Kairat. Salim, ka ga tafiyata. Salim. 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 Salim.
Na damu da ke,